Ga fakirai suna wahala birni da ƙauye, maza mata. Ga makafi, guragu kan titi da almajirai ratata. Ga marayu da babu
A yi skill acquisition center inda za a koyar da yara sana'a. To already har mun ba da wasu daga ciki dai haya saboda a ɗan samu abin da za a abin nan. Bayan su wayannan shaguna ɗin, sai makaranta wanda take ɗauke da azuzuwa guda 10 da ofis ɗin principal da malamai da toilets. Ina jin toilets ɗin su ma guda 10 ne, biyar nan biyar can haka. Akwai kujeru da abin zama na ɗalibai guda 240 wanda an riga an kawo su, kuma masu inganci sosai, don ina ga kamar daga China suka siyo su, ba ma 'yan ƙasa ba ne. So yanda aka tsara makarantar, za ta iya ɗaukan ɗalibai aƙalla 240 a nasu standard ɗin, amma a namu dai sai yanda Allah ya yi. So bayan makaranta akwai clinic wanda akwai ward inda za a iya kwantar da mara lafiya, akwai consultation room, akwai dispensary, akwai laboratory. Kuma sun kawo wasu daga cikin kayayyakin aiki kamar gadaje da sauransu. Sun so a ce a rinka running wajen kamar primary health clinic, to amma a dokar Najeriya wajen bai kai yadda za a yi haka din ba, sai dai zai iya zamowa clinic na makaranta. Bayan nan akwai hostel mai ɗakuna 10. A cikin kowane ɗaki kuma akwai gadaje irin bunk ɗin nan sama da ƙasa guda 12. So hostel ɗin zai iya ɗaukan mutum 120 kenan ko? Yawwa. So akwai katon hall a can, akwai hall dai guda biyu da sauransu. So shi wancan hostel ɗin nan ne za a kawo marayu su zauna permanent a wajen, ana lura da su, suna kuma zuwa makaranta. Sannan bayan hostel akwai gidajen ma'aikata, two two bedroom guda uku ne ko huɗu? Huɗu, guda huɗu suna nan suma. Sannan an yi overhead tank, an ja ruwa, an ja wuta dai da sauransu haka. Alhamdulillah, sai center ya sake dawowa hannunmu ba duk sai da suka gina komai. Kusan tun kafin corona aka fara aikin ko, Abdulrazak? Ina ji corona ta zo ta yi abin da ta yi wa shi ma ginin, don ta shafe shi shi din ma, don wani sabon ga wata filan ta kalli wani waje. To alhamdulillah. So kuma da policy na Trump zuwansa na farko, yadda ya takura wasu wayannan ƙasashen wajen tura taimako, abin da ya zama sai a hankali, sai da in fact ma funding din gaba ɗaya tsayawa yi, ba sa iya turo shi daga Qatar din zuwa country office na nan abin nan ɗin. So da bayan sun kare abin da za su iya yi, sun nemi abin nan ƙungiyoyi su yi applying kansu a ba su waje su ci gaba da gudanarwa. To a nan shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, sai ya shigo ya damƙa wa shi malam wannan center, ya ce kamar ya sake dawo mana da filinmu kenan. A can kan har sun yi nisa wajen processing applications na ƙungiyoyi. To alhamdulillah sun zo, shi country director da kansa ya zo, muka zauna a nan masallaci, aka mana handing over na center. Yanda kuma za a yi running center shine haɗin gwiwa ne tsakaninmu da su. Akwai wani gefe da su za su ɗau nauyi, musamman akan kowane maraya da aka kawo akwai abin da za su ɗan rinka turowa nasa. Amma gudanar da irin center haka Ba wai kawai abin da aka turo wa maraya ba ne. Akwai, kowa dai ya san yadda ɗawainiya take na gudanar da gida. Saboda haka a yanzu haka an riga an ɗauki marayu guda 100, suna kan enrolling ɗinsu a can portal ɗinsu a can Qatar Foundation, wanda in an ƙare haka za mu ɗauko su a nan gidan, a kawo su nan gida, a ci gaba da lura da su da karantar da su da kuma ci gaba da gudanar da center. Muna addu'a Allah ya sa wa kowa da ya sa hannu a cikin wannan abun, Allah ya sa ba shi ladansa, Allah ya sa mar a mizani. Shugaba, san ko na yi abin da kace ne ba.
Yayi, jazakallahu khairan.
Wannan shagunan ke.
Eh, nan ne shagunan, eh. To, na'am. Yanzu haka mun ba da su, mun ba da kusan rabin su haya, wanda akwai kayayyaki da aka ajiye, wani kamfanin suka sa kayayyaki na irin kayayyaki na asibiti, to wanda mun ba su da haka. Eh, don kafin dai har yaran su zo har a fara shirin acquisition center, to su wannan su hayan da muka ba su zai kare insha Allah. Eh, kuma dama da kuɗin da suka bayar aka yi abubuwa da dama, su registration da sauransu. Eh, to yanda yake wannan waje. Na'am. Ne makaranta din, ga azuzuwa gaba da, eh. Classes 10. Ga nan office din, ofishin headmaster da staff. Eh. Eh.
Ajujuwa 10 ne.
Ajujuwa 10 ne. Imam zai ɗau 40. A nasu. Don dama tsarin da suka yi za a fara 40, 40, 40, 40 ne.
Ga guda ɗaya mana.
Eh.
Mu je inda akwai kujerun nan.
Akwai kuwa inda ke da kujeru? Ai, don kwashe su. Ba kujeru.
Nan yana rufe. Ba ko dai a ciki.
Eh, ga dai girman su nan.
Abin nan zai wuya a ce a fara shi lokacin da suka ce a fara.
Eh. Yawwa, nan ne clinic. Eh. Har da labor room.
Uwayen marayu. Mijinta ya rasu ba a kawo ta nan ta haihu ba.
Eh, kuma neighboring community, duk mutanen anguwan ma za su yi amfana, eh, za su yi amfana da nan ne. Eh, sun kawo, akwai labor coach inda duk kayayyakin ayyukan sun ka kawo su. Lokacin mun tattara ne kafin a samu security. Nan ma akwai gadaje, duk an kawo gadajen. Eh, duk suna nan. Wannan zama observation room ne. Eh.
Da ya tuno fi sai kawai sai ya ci gaba da rubuta Hausarsa.
A bari sai an gama.
Sai an gama.
Hostel ne. A kowa zai shigowa. Nan ne muka tattara kayan. Eh. Eh. Nan da tsarin su kamar kicin ne. Nan ne. Eh.
Zai zama nan kamar hall, kuma zai zama kamar cafeteria na dinga cin abinci. In an shirya abincin a nan, sai a fitar musu da shi. Na.
Allah sa amfani.
Amin.
Can a rubutun can na rubuce-rubucen can ɗin nan.
Na.
Pharmacy ɗin nan. Dan kula saboda suna na ɗauka a media ba.
Ko an yi kuskure ko? Ok. Eh. Ban lura ba. Ban kula. Eh, hostel ne nan sample.
Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. A yau muna 30 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447, wanda ya zo 21 ga watan 11 ko?
Na'am.
Shekara ta 2025. Ga mu a cikin garin Gombe domin gani da ido na wannan katafaren aiki da aka yi ƙarƙashin Qatar Foundation a cikin wannan jiha ta Gombe, wanda aka gina gidan marayu mai ɗauke da duk abubuwan da ake buƙata domin kula da marayu. Na farko dai ga masallaci ana gani, masallaci ne babba wanda za a iya yin sallar Juma'a a ciki. Ga kuma wasu shaguna nan da aka gina domin su zama an yi amfani da su wajen yin kasuwanci ko koyar da sana'o'i ko dai wani abu da zai ƙara ma gurin hanyoyin samu. Sannan kuma ga ajujuwa can na makaranta, su ne a can gaban wancan gurin. Sannan kuma ga wancan asibiti ne. Sannan kuma wannan Hostel ne da kuma da dining da kuma ɗakin taro ko?
Hostel.
Ɗakin taro. Sannan nan kuma gidaje ne na malamai masu kula da gurin. Ga kuma isasshen guri da ko da an samu dama a gaba za a iya ƙara wani abu, akwai gurin wasa da sauran abubuwa haka. To kamar yadda aka gina wannan aiki, bayan an gama shi, mai girma gwamna ya kirawo ni, ya ce min an gama wannan aiki duk da akwai gyare-gyare, amma dai yana so ya danƙa wannan aiki a hannunmu. Lokacin ma da ya kira ni suna tare da su 'yan Qatar Foundation ɗin. To na ce masa zan turo shi Dr. Muhammad Lawan ya wakilce mu a zo a gabatar da. Ya ce saboda ku ne dama aka shina shekara 20 da wani abu kun kafa gidan marayu tun suna ƙanana har sun kai level ɗin university. Saboda kun saba da irin wannan aikin dama ana yi. Saboda haka yana son ya zama an abin nan. To daga baya muka yi magana da Hajiya Aisha da su Kamal waɗanda suke aiki a can ba headquarter na Qatar Foundation ɗin da suke a Abuja. Suka ce mana kuma insha Allahu suna ga duk tsare-tsaren da za a yi, za a yi. To da farko dai alhamdulillah ga shi wannan abu ya tabbata, mai girma gwamna ya danƙa wannan abu a hannunmu wanda shi ya ba da wannan fili aka yi wannan aiki. Sannan kuma ga shi ya yi alkawari zai yi. Da yanzu nan ma kafin na zo sai da muka yi magana da su, da shi cewa ko ba da na zo buɗewa ba ne, ya ce a na zo ganin aiki ne. Ya ce saboda ba a ƙarasa aikin ba, akwai abubuwa guda biyar da ya ce zai yi a wannan gurin. Zai sa a yi katanga, da katanga amma za a gyara ta, sannan zai sa a sa wuta, zai sa a sa ruwa, zai sa a yi titi da zai kewaye nan, sannan kuma za su ɗauki ma'aikata da masu gadi da za su dinga kula da gurin. Ce saboda haka a gaya min da Allah ne haƙuri, nan da wata 2 za a ƙarasa wani, za a yi wannan aiki. Insha Allahu zai gayyato mu zo a buɗe wannan guri. Saboda haka yanzu ba buɗewa muka zo ba, mun zo gani da ido ne. Saboda haka godiyanmu ga Allah da farko, sannan muna godiya ga ita Qatar Foundation wanda aka yi wannan aiki ta kansu, sannan muna godiya ga shi mai girma gwamna wato na jihar Gombe, Alhaji Inuwa Muhammad ko? Yahaya Muhammad. Muna godiya mai girma gwamna da ya danka wannan amana ta gudanar da wannan guri a hannunmu. Sannan muna godiya daga su 'yan wato Da'awa and Relief Organization namu na nan jihar Gombe.
Wanda saboda jajircewarsu da dagewarsu da tsayawarsu aka riƙe wancan gida da kwabo da taro da ahu, har Allah ya sa duk abin da ake gani a nan muna da irinsa a can gurin. Muna da asibiti, muna da makaranta, muna da hostel, muna da Masallacin Juma'a, muna da center na koyon kwamfuta, ICT department, muna da duk waɗannan ɓangarorin akwai su.
Masallaci.
Da haka wannan kamar ƙara mana ƙarfin gwiwa ne, zai zama yanzu muna da site guda biyu kenan, da wancan old site da kuma wannan new site. Kuma insha Allahu yadda aka gudanar da wancan cikin amana da gaskiya da jajircewa da sadaukarwa, to wannan ma za a gudanar da shi da irin waɗannan sifofin insha Allahu. So muna godiya ga waɗannan 'yan kwamiti namu, Allah ya saka musu da alheri, da 'yan hizban mu da kuma sauran jama'a da suka ba da gudunmawa aka ci nasarar wannan aiki. Kuma babban nasara ga wannan aiki shine an dai yin, an kuma gama, an kuma danƙa mana. An danƙa gwamnati, gwamnati kuma ta danƙa mana. Muna fata insha Allahu waɗanda suka yi wannan aiki, ladan duk da ake sa rai insha Allahu muna sa rai Allah ya ba su. Allah kuma ya saka wa kowa da ya ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan aiki. Insha Allah.
Allah shiga Malam, yaushe ne ake tsammani za a fara?
Mai girma gwamna muke jira insha Allah, amma dai kamar yadda muka samu labari yanzu ya ce nan da kafin azumi insha Allah za a buɗe gurin.
To akramakallahu, akan wannan gini da aka yi, akalla marayu nawa ne ake tsammanin za su iya zama?
To kamar yadda ka ji daga wajen Sakatare Janar Imam, Sakatare Janar Imam ya yi bayani cewa yanzu dai an ɗauki marayu guda 100, kuma ba 'yan ƙanana ba, an fara ne daga junior secondary school, kamar za su yi shekara 6 kenan. A nan za su yi junior secondary school, a nan za su yi senior secondary school. Kuma muna sa rai tsarin da za mu yi musu, za su yi karatun boko mai kyau, za su yi karatun addini mai kyau insha Allah, da kuma tsari na hadda Qur'ani, yadda za a yaye su suna da ilimin addini, suna da ilimin zamani, suna da tarbiyya mai kyau, har kuma da sana'o'i da za a koya musu a wannan level, wanda kaga wani dama maraya ne, in ya gama secondary school kaga yadda zai karatunsa na jami'a in bai samu gudunmawa ba, yar sana'ar da za a koya masa daga nan ita zai dogara da ita ya ci gaba da yin karatunsa.
Akramakallah, ka zaga wannan guri. Shin ka gamsu da wannan aiki?
Na gamsu. Saboda ai ba ni na ba da kuɗi a yi ba. Ka gani? Gamsuwar shine an yi aikin. Yan gyare-gyare kuma wannan ba za a rasa su ba. Muna ga insha Allah su ma gyare-gyaren za a yi. Mun gamsu da wannan aiki, mun yi murna da wannan aiki, mun yi farin ciki da wannan aiki, mun gode wa Allah da aka yi wannan aiki a jihar Gombe. Wannan abubuwa da ake dan samu na kurakurai na 'yan kwangila a ko'ina ana samu, a aikin titi, a aikin gada, aikin kaza, kowa ya san halin mu 'yan Najeriya sai a hankali, da ma 'yan ƙasar wajen. Da haka wannan insha Allah za a gyara wannan.
Allah shiga mata malam, menene saƙonka ga waɗanda za su ci gajiyar wannan aiki?
To kamar yadda na faɗa dai, amana da gaskiya da jajircewa su ne suka jawo suka kawo muka yi nasara a can. Kuma muna fata waccan nasara ce ai aka gani. Kaga ai ba muna jin mu ko kun yi application ne. Kaga gaskiyar da jajircewa da ganin mun kafa abu da kwabo da taro da aho, wanda wannan gidan na marayu na Gombe shine gida na farko a iya sani na arewacin Najeriya, gida da aka kafa shi na marayu, ba na gwamnati ba, ba kuma na wasu abokan zamanmu ba, mu musulmi muka kafa, muka ɗebo 'ya'yan talakawa waɗanda iyayensu suka rasu maza da mata, aka rene su a wannan gida. Kuma da kwabo da taro da aho muka sawa kanmu kowa ya dinga ba da 1,000. Da Ramadana muke sanar da wannan, har yanzu ma mutane suna saka 1,000 ɗin nan. Wani duk wata sai ya ba da 1,000, wani duk wata sai ya ba da 2,000, wani 5,000, wani 30,000. Kowa kuma wani tun da ya fara shekara kusan 20 ɗin nan baya fashi, ko ya tsallake wani watan zaka ga ya kawo wata na gaba. To kaga wannan ya nuna mana al'umma akwai alheri a zukatansu, akwai son taimako. Shi kuma wannan harka ta maraici harka ce da kowa ma za ta iya shafarsa, da maraici da talauci da zawarci duka zai faɗa kowane gida. In rasuwar miji ne zawarci, kaga kowa zai rasu ai zai bar matarsa. In rasuwar uba shine maraici, kaga kowa zai rasu ya bar ɗansa. Wasu lokutan zaka bar ɗan naka da kuɗin ma, amma in ba a samu kulawa ba sai wasu cinye kuɗin. To bale ko mafi yawa ma 'ya'yan sun fi na talakawa yawa. To kaga wannan abun da aka yi ai an wa al'umman Gombe ne gaba ɗaya. Maimakon wani ya zo yana ƙorafi can ya karkace can ya kaza, to kai ka zo ka karkace inda ya miƙe mana. Wani ya taso daga ƙasar Larabawa ya tsallake ko'ina a duniya, ya tsallake duk jihohin nan 36, ya kawo maka aiki cikin garinka. Ai ya kamata ko zuwa ya aje bulo ɗaya kai ka ɗora na biyu a kai. Saboda haka kamata yayi muna son mu ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da irin wannan.
Sai mu karɓa mu yi godiya. Yan abin da aka samu ko wani namu ne na cikin gida, kowa sai ya kawo gudunmuwarsa, sai mu ko mu gyara ɗan abin da bai ƙarasa ba. Sai ya zama maka kaso 75, kai kuma sai ka 25.
To akramakallah, daga ƙarshe wani fata kake da shi baki ɗaya?
Wallahi fata na wannan jiha ta Gombe, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Yadda ake da zaman lafiya a Gombe, Allah ya ƙara haɓaka wannan zaman lafiyan, yadda ake kasuwanci da noma da kiwo da zaman lafiya da haɗin kai da san addini da ci gaba da haɗin kai, Allah ya ƙara wannan a wannan jiha ta Gombe.
Amin.
Allah kuma ya ƙara zaman lafiya da ci gaba. Wannan kuma gida da aka yi don amfanin al'ummar jihar Gombe da 'ya'yansu marayu da suka bari, Allah ya sa wannan gida bayan shekara da shekaru wani ma ya zo ya ce ya ƙara wasu gine-ginen a nan, wani ya ƙara a nan, ya zama wata tun muna iya ɗaukar marayu 250, a ce wannan guri zai iya ɗaukan marayu 1000 ma a lokaci guda, ana yaye marayu 1000, ana ɗaukan sababbi. Wata har mu zo mu university ma da za a dinga saka su suna yin karatu. Wanda taran ya tashi shi lecturer ne, ko ya tashi shi professor ne, ya tashi ko ɗan kasuwa ne, ko malami ne, ko gwamna ne, ko ɗan majalisa, ko sanata, ya ce a gidan marayun da su Sheikh Daura suka kafa da su Dr. Muhammad Lawan da su Imam, daga nan aka rene ni na zama ɗan jarida ko na zama malami ko ɗan siyasa ko kaza. Wannan shine alfaharin mu, ko ba ma nan ba, wannan legacy ɗin da za a dinga tuna da shi ana mana addu'a. Saboda haka kowa ya saka hannunsa, duk abin da ka gani a nan gurin naka ne. In ka ga abincin zai karye, gyara. In ka ga ba a sa kan famfon can ba, siyo da kuɗin ka ka ɗora. Namu ne duka, ba na kowa ba ne, ba an yi dan amfanin wani shi kaɗai ba. To muna gode muku gaba ɗaya, Allah saka da alheri.